Baya tashi sahur sai dai yayi kamar ƙarfe 10 na dare, amma baya tashi lokacin.
Sahur sunna ne mai ƙarfi da bai kamata mai azumi yayi wasa da shi ba. Tunda ya tabbata sunnar sallama cewa yana yin sahur. An gane ko? Ba na son karanta wannan hadisi saboda ban bincike ingancinsa ba tukun. Tasahharu fa inna fi at-tasahhuri ko sahuri baraka. Ban kiyaye takharijinsa ba. Amma na san hadisi ne mai yawo cewa ku yi sahur, cikin sahur akwai albarka. Saboda haka na yi tawakkufi sai na binciko takharijinsa ta kuma san martaban hadisin. Saboda komai ya zamanto ka kai shi mahallinsa da ya kamata. Amma ba ma tare da faɗin haka ba, sahur na da fa'idodi guda biyar. An gane? Aƙalla guda biyar. Farko dai sahur yana sa kai koyi da sunnar annabi. In ya tabbata yana yi alayhi salatu wassalam. Na biyu, bin Allah ne. Tunda ka bi annabi ai ka bi Allah. Man yuti'ir rasula faqad Allah. Na uku, sahur na kawar da wato irin kwaɗayin cin abinci na safen nan. Mutum ya waye gari yana da wani irin sha'awar ya ci abinci. Da haka ake cewa breakfast ko karya yunwar dare ɗin nan. Tunda ka tashi da dare ka ci, to kaga wannan zai taimaka maka wannan yunwar da ake samu da safe sai kaga Allah ya maka maganinta. Wannan albarkacin sahur ne. Na huɗu, sahur kan baka wani ƙarfin gwiwa har ka ci dogon zangon da rana za ta surmaya. Fa'idar sahur na biyar, yakan sa azuminka ya bambanta daga azumin Yahudawa don ba sa sahur. To wannan a taƙaice kenan. To tunda yake haka ne kuwa bai kamata ka bar sahur ba. Hadisi na gaya muku matsayina game da hadisi, zan koma kan shi ko da gobe idan Allah ya kai mu saboda ƙarfafa gwiwa. Amma wanda shi baya sahur ɗin sai ci abinci ƙarfe 10 khalas yayi. To wannan bai dace da sunna ba saboda sahur jinkirta shi ake. Ka kai can kusan jelar ƙarshe na dare. Har ma aka ce in ka ƙare sahur, tsakanin sahur da fitowar alfijiri a samu kamar aya nawa ne? Aka ce 50. A karatu irin na matsakaicin mutum, ba mai karatu hadaru ba, wur-wur sauri, ba kuma mai yi yani a hankali, ala ya zamanto dai wabtaghi baina zalika sabila. To a samu aya 50. Wannan shi ya kamata. In dai haka ne kuwa, yanzu kaga misali a nan Kano, alfijir na ketowa wajen 4 ne da minti 40 da kamar bakwai da shida yanzu ko? To kaga ƙarfe 5 saura minti 14 a Kano. To ideally, ko kuma ce bisa abin da ya kamata, a dakatar da wato yin sahur, mu ce ƙarfe 4 da minti 25. In an yi dogon zango har da rabi. Kaga ka samu ratan wajen minti goma sha nawa don ka fita daga wato shakka. Idan mutum ya tashi kuwa a makare, to muddin har ya ci har zuwa ma ƙarfe 4n, ko da da minti 40 ne, baka cewa ya kuskure. Yana da rarar minti 6 misali. Amma saboda gudun kar a shiga cikin hurumin shi lokacin, to sai a sami wannan rata wannan lokacin. To sai ka tashi ƙarfe 10 kenan baka yi sahur ba. Ko da dai kai niyyarka, sai mu ce eh niyyarka sahur, amma baka dace da karantarwar sunna ba. Al'ummar annabi ba za su gushe ba cikin alkhairi muddin suna kuma jinkirta su, kai baka jinkirta ba. Saboda haka dai ka ci abincinka masha Allah, amma dai ba a cewa ka sami sahur irin wanda annabi ya yi. To ina fata ɗan uwa a gane wannan. Kuma wani abu ɗaya, sahur ba fa lalle ba ne sai ka ci abinci ka cika ciki ka je ka kwajaja ɗin a ko ruwa makwallato ɗaya ka sha da niyyar sahur ya sahur. Ayaba ɗaya in ka ci sahur ne. Illa iyaka za ka so ka ci abinci mai ɗan nauyi don ka samu ƙarfi. To ko mutane iri-iri sun bambanta. Wani shi in ya ci abinci sai dinga magwas, kamar da wasu ke gaya mana, yanayin halitta ne. Amma lallai ka tabbatar sahur ɗinka ka jinkirta zuwa wannan lokacin, kar ka ci ƙarfe 10 nan ɗan uwa ka kwanta, ka tashi ka sha ruwa kawai. Allah ya datar da mu gaba ɗaya. Tambaya ta gaba.
Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam nisan kwana.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Iyayen malam.
Amin, wa iyyakum, wa iyyakum.
Malam, ina da mata tana son ta yi karatun Alkur'ani ko ta saurara, amma da zaran da Ta fara karatun ko sauraro sai ta ji ba ta iyawa. Ko kuma idan wani yana karantawa sai ta ji ba ta.
Allahu akbar.
Bayan nan kuma tana yawan mantuwa sosai. Malam, taimaka mana da wasu addu'o'i ko shawara.
To ai shi Qur'ani shine addu'a kan shi. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Qur'ani 17:82 kenan. Muna saukar da abin da yake waraka ne daga cikin Qur'ani. Karanta shi waraka ne. Fahimtarsa magani ne. Aiki da shi tsira ne ga barin halaka. Kiran mutane zuwa gare shi ƙofar da dace ga Ubangiji. Ai magana ta kare. Ibn al-Qayyim yana cewa man lam yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah. Yau ai duk wanda Qur'ani bai warkar da shi ba, to kar Allah ya bashi magani, Allah kiyaye. To amma tare da haka idan kina karatun Qur'ani sai ki ringa jin baki jin daɗi. Wallahi Iblis ne kawai. Saboda ya ƙi jinin aikin da za ka samu rabota gaban Allah. Dan abokin gabanka ne. To ya zai yadda kai karatun Qur'ani? Ya zai amince ka lazimci wuri na bautan Ubangiji? Tunda ya san ga yanda yake tsakaninmu da shi. Saboda haka ni shawara ta da zan baki yar uwa, ki yawaita karanta Ayatul Kursi idan kika zo kwanciya. Tare da mun karanta mun ci Ayatul Kursi a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari, yana gaya masahabinsa Ubay ibn Ka'ab, ya ce ya Abal Munzir, ko ka san aya da tafi kowace girma Qur'ani? Sai ce ban sani ba manzo Allah. Sai ya ce Ayatul Kursi kai. Sai ya taɓa kirjinsa sai ce liyahnikal ilm Abal Munzir. Masha Allah, ina maka farin ciki da samun wannan ilimi, Ayatul Kursi. Na biyu, Abu Hurairah cikin Bukhari, annabi ya aike shi je tattaro sadaka na abinci. Da ya je yana tara sadakan a gona a ƙauye, sai ya ga wata halitta tana zuwa tana sace abin da ya tara na abinci. Sai damƙe shi, wallahi zan kai ka gun annabi, ce dan Allah karfa min asiri, talauci ne da mai tuna ƙyale ka. Da ya dawo zai ci gaba da aiki, sai sake ganin wannan halittan gobe. Ka sake dawowa, ya cafke shi. Na uku sai ce daga yau na daina, zan gaya maka wata aya in ka karanta ba shedan da zai kusa da kai, Ayatul Kursi. Annabi ce da shi, Abu Hurairah, ka san waye kuwa? Ban san shi ba. Ce ai shedan ne. Cikin Sahih Bukhari, shedan ne ya gaya ma gaskiya ko da dai shi mai ƙarya ne. Sadaqaka huwa kadhub. Kenan karanta Ayatul Kursi bai Allah, insha Allah akwai fata da alkhairi nake fice daga wannan. In zaki haddace wannan addu'a, ɗauki alƙalami ki rubuta. Ki ta faɗin Allahumma inni astawdi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Ya Ubangiji, tunan da na samu na baka ajiyansa ya Allah. Allah mai domin shi lokacin buƙata, Allah kar ka sa na manta. Amma duk girman addu'a kuma sai ka hada da aiki. Allah ya samu dace, ya ba mu sa'a. Na'am.
Mai tambaya ta gaba, Abubakar Garama, in na faɗa daidai, ya ce assalamu alaikum. Ina malam fatan alkhairi.
Wa alaikum salam. Jazakumullah khaira.
Shin malam, ya halatta mutum ya auri abokiyar wasan mamansa, wato wadda take matsayin kanwar mahaifiyarsa, wadda suke 'ya'yan mace da 'ya'yan maza da mahaifiyarsa?
Abun fahimta a nan, abokiyar wasan mahaifiya. Bahaushe yana da wato ɗan mace da ɗan namiji, abokanan wasa ne. Babanta ne, ita kuma wannan abokiyar wasan mahaifiyarta wance, amma da baban mahaifinta da ita wannan sun haɗu a tushe guda. Mai ta zama gare shi kenan? Ta zama uwa gare shi. Ta zama, in dai ɓangaren uba ne, ta zamanto ainihin amma. Idan ko ɓangaren uwa ne, ta zama khala. To cikin in ya tabbata khala ce, to ai ba za ka aure khalar ka ba ai. Cikin matan da Allah ya haramta a aure su, su 15 ɗin nan a cikin sura mai lamba ta 4 da.
Da ƙarin guda biyu a cikin sunna, ai kaji ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum. So bisa wannan bayani, in ta tabbata khala ce, babu aure tsakaninku. In ko ba ita bace, duk wata mace ka auna ta da mata 17 ko 18, in ba ta ciki za ka yi aurenta. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba, Abu Ahmad Muhammad, ya ce assalamu alaikum, Allah yau malam da iyalansa albarka.
Wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum.
Ya ce malam, mutum na iya koya wa kansa Qur'ani da transliteration don bai iya huruf ba?
Ba zai yiwu ba. Shi ilimi ba saran waga. Ilimi ba a yi mai saran waga, wato kutsayya a yi masa abin da bai kamata. Bari ba ku wani misali kai tsaye kan wannan tambayar. Zai kai shekara 2, wata na fito daga ofis ɗin a nan masallacin, sai na ji wani mutum wato yana karanta Ƙur'ani. Oh, na so manta me yake karantawa. Na'am? Yawwa, sai dinga cewa summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im, thumma la tus ce kai a nan tebur a benci kai, thumma la tus'alunna. Ta kaga matsala ce. Allah yana rantsuwa thumma la tus'alunna, shi kuma yana karanta la tus, ba za ta tambaye ku ba. Me yake bakin boko yake karantawa? Duk LA LA ne. Tunda kila bai san ka'idar a sa L kuma a sa A mai drawal aka ba. An fahimta? Sai dinga karan sun mala. Sai na fito na ce, bawan Allah, yaya haka? Sai dakatar da karatu. Sai ce wallahi malam ne Kanuri ne, amma haihuwar Lagos. Ban samu na yi karatun Ƙur'ani ba. Abin yana cimin zuciya. Na dawo Kano in yi karatun Ƙur'ani. Na ce to kuma sai ka ɗauki transliteration bakin boko. Allah yana rantsuwa wani abu zai tabbata, kai karatunka na nuna cewa ba zai yiwu ba. Amma kila ba ka da laifi don baka sani ba ne. Amma to kaga mai cutar da shi a nan, yana so ya koyi Ƙur'anin da bakin boko, kaga kusan ya amsa wannan tambayar. Na ce da shi malam ba a haka. Je ka samu malami, musamman masha Allah daga gabas kake, gidan Ƙur'ani ne. Ka je ka zauna gwiwa da gwiwa gaban malamin ka koya maka baki da sauransu. Kar ka taɓa damuwa da girman shekarun ko kaza kaza. Saboda haka mu komo kan tambayar. Daidai ba ne wani ya koyi karatun Ƙur'ani wai da rubutun boko. Ƙur'ani ai ba da rubutun boko ba ne. Inna ja'alnahu Qur'anan arabiyya bilisanin arabiyyin mubin. Ƙur'ani baya yiwa harshen Ƙur'ani ba, saboda kyawun da larabci ke da shi, saboda jari na kalmomi da yake da shi, saboda yalwa da yake da shi na wato yani ibarat da ta'abirat, wanda sai ka kai kawo kafin ka kai ga sako, amma Arabiya sai ta baka mafita kawai. Saboda haka ba daidai ba ne, ba na baka wannan shawara da ido dama. To ai yanzu misali idan ka zo ka rubuta ma ɗalibin ilimi yana da Ƙur'ani ya haddace ya san Arabiya, dan ka rubuta masa da bakin boko, bakin boko ba shi ke masa jagoranci ba, sai dai ma ya yi gyara. Kamar misali da na baku na wannan bawan Allah, kaga ya zana la tus'alunna, shi dalilin sa an sa L A, mara ya ce la sai ce la, wanda kila ma a rubutun bai ma iya bakin bokon ba, domin in dai la ne za sa L A A guda biyu ne a misali, ko wanda take da abin da muke kira ainihin capped A, A mai drawal. To amma da matsala da ishkali, mutum zai iya zuwa a bakin boko ya sa ainihin wato ainihin la tasqafan nau, ya sa la tasqafan, ya sa sino, tunda bai iya faɗin tha ba da sauransu. Kurakurai ne ƙwarai masu yawa. A je a koyi Ƙur'ani a gun malamai da kuma harshen Larabci, wannan shine mafi alkhairi. Na'am.
Malam, sai tambaya ta ƙarshe, na ga ba karanta ta za mu yi ba.
Na'am.
Wani wanda ya tambaya bata fito fili ba ne. Mun karanta, mun karanta, Hausa ta ki ba mu ma'ana mai kyau.
Na'am. To ka bashi ya fahimci shine dan ya je gyara.
Wanda yake a ciki bai rubuta suna mai tambayar, amma ya ce miji ne ya saki matarsa saki ɗaya, ya ce ya mayar da ita amma bai yi manema auratayya ba da ita.
Har tafiya ta kama shi. To haka dai Hausa take har zuwa ƙarshe na ɗan tsayi. So mai tambayar in ya ji ya fahimta, ya sake rubutowa da Hausa wadda za a iya fahimtar abin da yake.
Allah ya samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Wannan ita ce aya mai lamba 260 daidai, wadda take magana akan ci gaba da abinda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗa. Yani dalilin saukar ayan, wasu malamai suna cewa Annabi Ibrahim ne wataran yana tafiya sai ga jaka ta mutu, mushen jaka, ga kuma dabbobi, in ka so ka ce karnuka, sun kewaye ta suna ɗibar wadaƙa, suna ɗiba suna ci da a taƙaice. Sai ya ce Allah da ikonsa, ko ya Allah ke rayar da matattu? An gane? Suka ce dalilin saukar aya kenan. Al-Imam al-Bukhari, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, a cikin hadisi mai lamba 4537 a cikin kitabu tafsir sai ce suratul Baqara babu, sai babi, babu wato ainihin wa idh qala Ibrahim, sai da wannan wurin babi. Ba Bukhari kadai fitar da wannan hadisin ba, haka Muslim ya fitar da hadisin, hadisi mai lamba ainihin wato 151, ita dai wannan ruwayar. Haka Ibnu Majah al-Qazwini, hadisi mai lamba ainihin 422. Haka Imamu Ahmad cikin Musnad, hadisi mai lamba 8320 da ainihin wato takwas. Mafaɗin hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta wannan aya ko da ya zo wannan wuri, hadisin Abu Hurairah ta ne, sai manzo Allah ce nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim. Yau ai mu muka fi cancanta da mu yi shakka sama da Ibrahim. Me ma'ana wannan lafazin? Kafin fassara lafazin, bari mu fassara ainihin me aya take cewa. Wa idh, ka tuna lokacin da Ibrahim ya ce, rabbi ya Ubangiji, arini, ka nuna min, kaifa tuhil mauta, nuna min yanda kake raya matattu. Saboda wancan abin da ya gani na gaya muku, an ce ya ga mushen jaka, dabbobi na ci, yana Allahu akbar, ko ya Allah zai raya wannan? Annabi Ibrahim bai shakka ba, annaba ba sa shakka. Kuma kaifa daban ba kuma hal daban ba. Hal tuhil mauta, Ubangiji anya kana rayawa? A'a. Kaifa ya ce yaya kake rayawa? An gane? Yawa, Balarabe bai zo ba, a'a ya zo, to Allah yaya ya zo da bambanci. Bai zo ba kana korewa ne, amma yaya ya zo kana tabbatar da zuwa, kana neman kaifiya ne kawai. To ai babu iskali anan. Araftum? Shi yasa annabi sallallahu suke cewa kai Ibrahim yayi shakka, yau da mun shakka kenan. Shine ma'anan nahanu ahaqqu bi, kamar da ke cikin Sahih Bukhari. Annabawa ashakku la yatatarraqu ila imanihim qat'an, iqanin su ya zarcen da kake tsammani. Abul Anbiya Ibrahim to shine yace Ubangiji nuna min yanda kake raya mamata. Qala, sai Allah ta'ala ce awalam tumin ko awalam tu'min, ko dai kai tashilil hamza tumin, riwaya Imam Warsh da sauransu, ko tu'min bi tahqiqil hamza, ko dai baka yi imani bane.
Wannan ai amanta, malamai suka ce awalam wannan alif din lil ithbat ce. Eh, ba wai tambaya ba ne na inkar ala Ibrahim, saboda yana da sabiqa mai girma, Allah ya kira shi umma. So mutum mai wannan matsayi, shakka sam ba ta da mahalli ga zuciyarsa. Wato ya samu ɗaukan ya Allah ke rayawa ne, kaga ba korewa ba ne. Da suka ce wannan awalam tu'min, wannan a din suna kiransa aliful ithbat, alif na tabbatarwa ne. Baka imani ba ne? Qala bala, ce la bala, tare da ƙa'ida Arabiya bala takan zo a matsayin amsa in an saddara tambaya da korewa. Haka ne? In na ce alaisallahu bi ahkamil hakimin, me za ku ce? In ka ce na'am, to ka faɗi. Sai dai ka ce bala. Amma na ce da kai hal ji'tuka, na zo wurinka, sai ka ce na'am. Amma na ce alam atika, ban zo, sai ka ce bala. Araftum? Sai ce bala, a Ubangiji na imani, walakin liyatma inna qalbi, Allah ina son zuciyata ta natsu ne. Kuma wannan tambaya ba na Ibrahim kaɗai ba, Annabi Musa ma ce rabbi arini anzuru ilaik, Allah ina son ganka. Qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in fa tarani fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ba za kenan akwai tashawuq da ɗaukantuwa ko lokacin da aka ba Annabi Zakariya bisharan haihuwa, me ce? Qala rabbi ij'al li aya. Wato dan adam shine ai, ka gane, a bani aya. To wannan ɗaukantuwar kamar kai ne a ce yarinyan nan da kuka zuba tsere da mutane guda 10, to an ce za a baka, sai ka ce da Allah yaushe ne ne ko baka ba, saboda ɗinyar makaho ta nuna a hannun shi. Gashi fa an ce an baka, an ce ta kowa ya dakatar, sai ka to yaushe ne ne, dan kada wani ya zo maka mahangurba daga baya. To kaga dan adam yani amrun jibilli qadari khalqi, dan adam ya ɗokantu ƙwaƙwalwa ta ɗimamu zuwa ga abin da take buƙata. Waɗannan al'umma ce da suka fi kowa daraja saboda safwa ne na halittar Ubangiji. Ubangiji nuna mini yanda kake raya matattu. Allah ya ce iyo baka yi imani ba ne? Qala bala, na imani, sai dai zuciyata don ta samu nutsuwa ne. To shikenan, sai Allah ya ce to shikenan, fa khudh arba'atan min at-tayr, je ka samo tsuntsaye huɗu. Tsuntsaye nawa? Huɗu. Fasurhunna ilaik, ai qatti'hunna, ka gutsutsura su, ka tattara su zuwa gare ka, shine fasurhunna. Gutsutsura su, ka yayyanka su, ka cakuɗa nama da ƙashi da baya da Kwankwaso, duk ka cakuɗa wuri guda. Har suna cewa daga nan kuma aka ce riƙe kawunansu, gangan jikin da ama riƙe kai ɗin. Wannan ƙarin haske na malamai. Tsuntsayen nan ba a gaya mana ko suwaye ba. A ce a ai zakara ne, akwai agwagwa. Ya akhil karim, ce aka yi tsuntsaye. Ba dole ba ne mu san identity din su. Tsuntsu tsuntsu ne dai. Da an ce tsuntsu ai ba saniya ba ne, tashi yake. Saboda ka tsuntsaye guda huɗu, ka gutsutsura su, ka cakuɗa naman su zuwa, ma'ana ka riƙe kawunan. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Sannan ka samu duwatsu ka je ka bayan kayan yanke su ka cakuɗa su, ka ɗebi namu wannan ka je ka sa akan wancan dutsen, wannan ka sa, duka rarraba su sun cakudu. Thumma du'hunna, sannan ka kira su. Ya'tinaka sa'aya. Allah bai ce ya tsirna ba, za su zo maka da kafa suna tafiya, domin da sun tashi ai da sun ɓace ai. Za su zo maka, aka ce da ya riƙe, da ya kira su, kaddara in agwagwa ce, ya ke kwasa-kwasa, agwagwa kenan, taho, sai ta zo malam kirib, sai ta haɗu da kanta da ke hannun shi, sai ta kasance multa'ima, ta zama halitta ga ta nan khilqat sawiya. La ilaha illallah. In talatalo ne, ya kai talatalo addikun romi, yalla ta'al itla, sai ya zo kan sai haɗu jikin. Haka fa Allah ya nuna masa wannan iko. Wallahu ghalibun ala amrihi. An gane? Sannan ka kira su, za su zo maka sa'aya cikin sauri. Wa alam, dan ka sani, annal, ko kuma ka sani, annallaha azizun Hakim. Allah azizu, gagara misali buwaye ne, Hakimun kuma gwani ne. Aya ta gaba.
مثل الذين ينفقون أموالهم كمثل حبة أنبتت سبع سنابل، كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Ci gaba.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا، ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To wannan kuma wani wadi ne daga majalat na Ƙur'ani mai girma, inda za a kai mu zuwa ga wata duniya wadda ta shafi harkar ciyar da dukiya, domin akan infaqi sai da aka ambaci kusan aya 14 cikin lissafin da na yi akan muhimmancin ciyarwa, ciyarwa, ciyarwa. Domin ɗabi'ar ɗan adam yawanci takan yi rowa. Mutum in ya samu ɗabi'arsa ne ya zama tana da rowa. To rowa kuma ƙazanta ce a zuci da muke roƙo Allah ya raba mu da ita, ya ba mu ikon yin daidai iyawarmu. Allah ya ce mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Ce misalin waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu dan ɗaga kalmar Allah shine sabilillah. Da ya ce amwalahum bai ce nuqudahum ba, ba wai kuɗi ruwa ba. Al'amwal ya tattari duk abin da kai koda kadara ne. Yanzu misali motarka malul lak, sayara mal wala la, gidanka da ka gina mal ne ai, tufafin da wayoyinka misali. To kaddara kana da waya guda 10, saboda yanayin business ɗinka ya sa ka yi haka, sai ka ce duk a kwashe biyar ka je ka bayar a je a hakan streaming na wannan tafsirin a ko'ina misali. Misali fa, to kaga ka ce da dukiya ba lallai sai kuɗi ba, zunzurutun kuɗi, don mu san kalmar dukiya ta fi faɗi sama da ka ce kuɗi kawai. Waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu don ɗaga hanyar Allah, Allah ka sa muna cikinsu. To ga misalinsu, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Misalinsa kamar wato ƙwaya ce, kamar ƙwaya ce da ka shuka, ƙwayar gero, ƙwayar iburo, ƙwayar acca, ƙwayar, ƙwayar, ƙwayar. Kai ƙwaya ɗaya sililiya fiririya kawai ka shuka, amma kuma ambata sab'a sanabil, sai ƙwayar ta tsirar da zangarniyoyi guda bakwai. Sanabil yani fa'a'il, jam'in sumbula, an gane? Wato sai ta haifar da, ko ka ce ta tsirar da zangarniya zangarniya. Bahaushe yakan maimaita wannan jam'i ta hanyar takrari, ko ya ce da kai zangarniyoyi guda bakwai. To ka duba fa, fi kulli sumbulatin, cikin kowace zangarniya guda bakwai, kowace ciki mi'atu habba, akwai ƙwaya 100. Nawa kenan? 700. Allahu akbar. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Ai Allah yana riɓanya lada ga wanda yake so. Allah ka sanya mu cikin su. Kuma wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwar baiwa ne, mai yalwar kyauta ne, Allah alimun masani ne. Wannan akwai jan hankali zuwa ciyarwa, musamman wannan wata mai albarka mai daraja, wanda gashi nan yana shirin naɗa tabarmarsa mai ƙanshi mai alkhairi. Allahu akbar. Tunda ya ce muna kwana ta nawa yau? Shine da kaga bai ma kai sati ɗaya ba, kamar yau aka fara. To abin da ya rage mana kwanakin, ka ciyar da abin da Allah ya hore maka. Allah ka ba mu iko. An gane? Kana iya kiran mutane shan ruwa, kana iya shirya shan ruwa a gidanka ko a ina, a yi abinci a gidan kurkuku, Ban bakin ciki ne a ce har an samu Kirista 'yan mission wai suna kai wa 'yan kurkuku abinci da watan Ramadan, kuma musulmi. Wannan rahoto ya zo hannunmu. An gane? Kila ka ce, to me laifi? Eh, za ka yi wannan tambayar ne saboda ainihin baka san inda ka dosa ba a rayuwarka. In ba haka ba, ai banza ba ta kai zomo kasuwa. Wanda ya fidda kuɗin da haka manufarsa ya yaƙi addinin ne. So muna faɗa saboda zaburar da himma da sa ido. Wani in bai ruɗu ba, wani zai ruɗu a dalilin wannan abincin. Har kila ka ce me laifi? Saboda duniyar musuluncin tana wani, kai kuma kana wani daban kenan. Allah ka kiyashe mu. To mu ciyar, za mu samu ladan ciyarwa daidai iyawa. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. To sai kuma Allah ta'ala ce waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda ɗaga hanyar Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Sannan kuma ba sa ainihin bita da ƙulli kan abin da suka ciyar, bita da ƙullin mannan ƙwaƙƙwara, wala adha ko cutarwa. Abin da ake ce masa ƙwaƙƙwara shine gori. Ainihin nema kaza. Ƙwaƙƙwara kenan. To ba sa ɓata ainihin sadakarsu da ƙwaƙƙwara ko gori ko kuma cutarwa. Yana cikin jama'a ka ce ni na baka wannan hular ko to na ƙwace, ka cutar da shi. To waɗanda ke ciyar da dukiya da wannan sharaɗi biyu, ba sa bita da ƙullin ƙwaƙƙwara ko ka ce gori, daɗa ko cutarwa. To su masu irin waɗannan sifofi, Allah ka samu na da su sifofin, lahum ajruhum inda rabbi. In ka ce lahum, wato ainihin ajarul majrur ne, tana fa'idantar da wato an mallaka musu, ya tabbata gare su. Sai ce ajruhum, ladan, wato ladan ma'ana su ne, amma inda rabbihim, kalli daraja din, lahum ajruhum inda rabbihim, ubangijin nasu ne, kuma Allah abu a wurin sa la yadhi, baya tozarta. To suna da wannan babban lada, kuma sannan wala khawfun alaihim, sam babu wani tsoro da zai riske su, wala hum yahzanun, daɗa ba za su yi bakin ciki ba. Allah ka samu dace. Ci gaba.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Allah ya ce qaulun ma'rufun, zance mai kyau. Ma'ruf, zancen da shari'a ta ce eh san barka, shine ma'ruf. Wa maghfiratun, da yafiya, khairun, shefi alkhairi, min sadaqatin, fiye da sadakar da zaka bayar ko wani zai bayar, amma kuma yatba'uha adha, cutarwa ta biyo bayan sadaka din. Kamar misalin da na bayar. Yau mutum magana mai kyau, wani kana neman sadaka, to wallahi babu, kai haƙuri, Allah ya baka, Allah ya mana buɗi gaba ɗaya, duk muna nema gun Ubangiji. To kai wannan magana yafi ka ce to gashi, gobe kuma ka ce kar ka sake zuwa, rago lalatacce. Misali, kai ɗin da kake da shi, ai ba wai ka fi shi ba ne. Ka gode wa Allah da har Allah ya sanya ka kai ne mai bayarwa. Ba shi kenan ba? Li'anna yadal ulya khairun min al-yadi sufla. So dan ka bayar ba abun ka yi kafafa ba ne ko ka yi wani borokoko da torokoko da wani hura hanci. In Allah ya ga dama, wanda yake mika hannu a bashin sai gobe ya zama shine mai baka, kuma kana mika hannun. Saboda wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Sau nawa ne aka sami rajulun ghani iftaqar, mawadaci ne ya talauci. An gane? Da sauran su, kara mutum yayi sa'atul istimal, ya muna na damar da ya samu. Zance mai kyau da yin afuwa da kawai da kai shi yafi da sadakar da zaka bayar kuma ya taɓa ha'aza, cutarwa ta biyo baya. Ka sani wallahu ghaniyun halim. Allah ya wadata gaba da duk abin da za ku bayar, halimun, mai kuma haƙuri ne, ana ta yi yana kau da kai jalla jalaluhu. Sannan in an tuban ya ce duk ya shafe duk abin da ya wuce. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Wannan ita ce aya 164 a ƙarshen shafi kenan mushafin da ke hannunmu na wannan sura, Suratul Baqara. Allah ta'ala ya sake mana irshadi, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Mun sha faɗa a har kullum idan wannan kira ya zo, wato kiran Ubangiji na gaya muku a farko iri nawa ne? Iri nawa ne? Iri uku ne, kuma iri huɗu. Na faɗa a farko farkon tafsirin. Akwai kira irin na mutuntawa, shine ce alladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga wannan Allah ya mutunta mu domin ya kira mu da babban abin da baka da abin da ya fi shi imani. Wannan ana kiransa nida'ut tashrif, dan ya sharrafa mu da imani. Araftum? Akwai kira na biyu wanda yake na kaskantarwa ne, ya ayyuhal ladhina kafaru. Babu ita ne? La ta'thur al-yawm. Ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'thur al-yawm. Kar ku yi uzuri yau. Amma da me ya kira su? Da amanu? Da me? To kafirai me ce? Wal kafirun hum zalimun. Ashe wulaƙanta sai. Wannan ana kiransa nida'ul madhamma, wulaƙanta su Allah. Akwai nida'i kuma wanda yake kawai wato nida'un nasaba ne. Ya bani Adam, yau ai nasaba ce. Ya ku ƴaƴan Adam, ba kira ba ne, amma nasaba ce zuwa gawa. Ya bani Isra'il, ba nasaba bace? To akwai kuma kira na uku. Kira menene? Ya ayyuhan nas. Shi kuma wannan kira ne kawai na mutuntaka, kowa ma an kira shi. Saboda ya ayyuhan nas, ai ba ya allazina amanu ba ne. Ya ayyuhan nas, kowa. Da haka malamai ke cewa hatta al-kuffar mukhatabuna bi furu'i shari'a. Kafirai su ma an kira su zuwa ga far'i ko usulul shari'a, an ce su yi imani. Saboda al'ummar manzo Allah iri biyu ne, akwai ummatu da'awa, akwai ummatu al-ijaba. Al'ummar da dama can ta riga ta amsa, mu kenan, Allah mun gode maka, alhamdulillah. Ummatul ijaba kenan, sun amsa kira. Akwai ummatul da'awa, al'ummarsa ce amma ana ci gaba da da'awa. Wannan Allah ya nufa da arziki sai gane sai musulunta. Araftum? Saboda akwai nida'at a Qur'ani gida huɗu. Nida'ul mahmada alladhina amanu, nida'ul madhamma, nida'ul intisab aw nasab, ya bani Adam, ya bani Isra'il, nida'ul insaniya, ya ayyuhan nas. Su kenan? Akwai ɗaya kuma da ya rage? Na'am. Ya ayyuhal insanu. A to kuma na mutum ɗaya ne ai. Mutum bai shiga cikin nasu ba? Al-insan yana cikin annas ai. To duk cikin su wani kira fi tsada? Wannan mana. Araftum? Dan Mas'ud na cewa Allah ya kara masa yadda, idan Allah ya ce allazina amanu, ya ku wanda suka yi imani, to ɗayan biyu, Allah ko dai zai baka umarni ne to ka umartu, ko zai baka hani to ka hannu. To ku kalla na umarni ne ko hani. Ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Umarni ne ko hani? Hani. Ya ku waɗanda suka yi imani, saboda Allah na son mu, kada aiki ya lalace, su to kar ku ɓata sadakokinku, jam'in sadaka, bil manni da ƙwaƙƙwara, na faɗa ɗazu shine gori, wal adha da cutarwa. Ka yi sadaka ka zo ka dinga yin gori, to babu kyau, shine ƙwaƙƙwara. Wal adha da kuma cutarwa. Sai Allah ya ba da misali, kuma walillahi al-mathalul a'la. Sai ce kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas, kamar wannan da ke ciyar da dukiya dan mutane su gani, ri'a'an nas, ba dan Allah ba. Wala yu'minu billahi Wal yawmil akhir, baya imani da Allah da ranar lahira. To tsaya ka ji, fa mathaluhu, misalin shi irin wannan mutum, sai ce kamathali safwanin alaihi turabun, kamar famfalakin dutse ne kamfa. Kun san kamfa? Kun san fa? Dutsen fa ne sau. Yaya? Akwai rairayi a kai? To misalin kamfa kenan. Inda za ka je misali irin Tudun Wada, akwai duwatsu, yawwa. Inda za ka je irin su Lafiyan Bare-bari, za ga wato kan dutse nan suke shanya alabo a kai. To misalin kamfa kenan, dutse falfal gashi. To Allah ya ce wanda ke ciyar da dukiya don riya, yana ƙwaƙƙwara da gori da cutarwa, je ka ya ciyar. To amma misalinsa a gun Ubangiji kamar mutum ne ya samu kamfa. Kamfa ɗin sai ya ɗibi turɓaya ya zuba, kuma sai ya shuka. Ko? Fa asabahu wabilun. Da ya samu kamfa ɗin, ya zuba ainihin rabin yashi na tifa, kuma sai ya shuka. Sai Allah ya sauko da ruwa, ruwa mamako kamar da bakin ƙwarya. Ina shukar take? Ya ce fatarakahu salda. Sai ya bar shukar tasa tsandauri tsartsar. Salda. Khalas. Da ya zo sai tsinci ƙwayarsa can. Ya yi daidai da wanda ya je shuka a ƙasa mai yabanya? Ita ta shiga ai. To zai ba wa misalin wannan. Shi yasa farko sai ce waɗanda ke ciyar da dukiya don Allah shine kamathali habbatin anbatat sab'a. Ai farkon magana kenan. Amma fi taraf al-muqabil alladhi yunfiq malahu ri'a an-nas wa yu'dhi an-nas bil mann wal adha, to shi ga sakamakon shi. Kamar wanda ya shuka ne akan fa, an gane, ruwa ya zo mamako kamar da bakin ƙwarya, ya kelayar, in ka so ka ce haka, ya kore duk abin da aka shuka, ya bar shi kawai tsartsar salda, sandararre, babu komai a wurin. Araftum? La yaqdiruna ala shay'in ma kasabu, ba su da ikon cin amfanin komai bayan wahalar da suka yi. Ko? Yanzu mai irin wannan shuka zaka ce da Allah ka samu dami nawa? Sai ce wallahi sai damin wahala. Allahu akbar. To wallahu la yahdi alqawmal kafirina. Allah baya shirya da mutane kafirai. A nuna maka masu irin wannan hali, su yi sadaka suna kwakwara, suna gori, suna kaza kaza, in ba su mai da hankali ba sun gegi hali da ɗabi'a irin ta kafirai. Allah ka tsare mu, ka kare mu. La'alla bi hadhal qadari kifaya wa naktafi bi hadhal qadar. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da fahimtar Qur'ani da karanta shi yadda ya kamata, ya kiyashe mu sharri na Iblis, ya taimake mu mu wanye da duniya lafiya, ya kawo mana lafiya da zama lafiya a ƙasar mu da kuma dukkan maƙwabtan musulmi. Marasa lafiya Allah ka tada kafaɗun su ya rabbal alamin. Ya Allah, masu nan biyan bukatu Allah ka biya mana gaba ɗaya. Wannan majalisi na tafsir da ke haɗuwa, ya Allah, duk bayinka ne, kowa da buƙata Allah ka biya mai. Kowa da akwai abin da yake jin tsoro Allah ta'ala ka ajiye mai. Dan uwa Malam Awal Aqil Zakirai da ke jan baki, shi ma Allah ya azurta shi da haihuwa ɗazun nan. So Allah ya albarkaci abin da aka samu, ya ba uwan lafiya. Haka duk waɗanda suke sa ran haihuwa Allah ya sauke su lafiya. Allah ka ba mu ‘ya'ya nagartattu, masu ɗa'a, masu muruwa, masu taƙawa da khushu'i da inaba da wato thabati aladdin. Ya Ubangiji, Allah ka taimaki malamanmu na sunna duk inda suke, ka kare su. Duk wani malami da ke zuwa ga sunna, Allah ka ba shi taimako, Allah ka ba shi agaji. Wanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ya rabbal alamina, ka kare su daga sharrin masharranta da makircin masu makirci, wanda suka ƙulla musu makirci, Allah ka mayar kansu makircin, ka nuna musu iyakan tun daga nan duniya, rabbal alamin. Allah ka ɗaga musulunci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.